Babu Juma'a babu azahar idan har Idi ya zo daidai da ranar Juma'ar. A cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, yayin da muka kawo muku fatawar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin a cikin wannan tasha ta mai albarka. To sai gashi ana ta yamutsa hazo, kowa da irin abin da yake tofawa. A shi marigayi Albani Zaria shi ma daidai yake da wannan fahimtar ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda ya baje hujjojinsa, ya kawo nafsi a zahiri kan cewar idan ka yi sallar Idin ba za ka yi sallar Juma'a ba, azahar ma ba za ka yi ta ba. Hakika dai fagen ilimi a barwa masu ilimi su magana a kai, musamman ma abin da ya shafi addinin Musulunci. To duba da fatawar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da ya yi kan cewar ba za a yi sallar Juma'a ba, azahar ma ba za a yi ba idan har Idi ya zo ranar Juma'ar, har mutane suke ta surutai, suke yamutsa hazo, sai gashi mun tsakuro muku wani bidiyo na kuma mu ce audio na shehin malami Sheikh Albani Zaria, inda shi ma yake ƙara jaddada wannan magana ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, har yake kafa hujja da nafsi mai albarka. Mai sauraro, kafin saka maka wannan odiyon shehin malamin Sheikh Albanin, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin sahihan labarai da kuma maganganu na magabata a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yi sauraro lafiya.
Wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya, kowaye ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Ya rage shi kuma wanne iri ne oho, amma dai ita gaskiya gaskiya ce. To sai muka samu kudama daga cikin malaman salaf, alhamdulillah, a haka suke, ma'ana mun dace da ikon Allah da abin da suke a kai, domin al'imamu Abu Dawuda da Tirmidhi da Imamu Ahmad sun ruwaito hadisi ingantacce cewa sahabi Abdullahi dan Zubair, wanda kowa ya san babu shiri tsakanin su Abdullahi ibn Zubair da ƙungiyar Sayyidina Ali, sakamakon duk waɗancan yaƙoƙi da suka yi tare shi. Sayyidina Abdullahi dan Abbas kuma kowa ya san cewa magoyin bayan Sayyidina Aliyu ne. To Abdullahi ibn Zubair yana khalifan musulmi a Makka, ranar Idi ta yi daidai da ranar Juma'a. To me ya faru? Abdullahi bin Zubair da ya sallar Idi da safe da hantsi kenan, bai fito ya yi sallar Juma'a ba sai sallar la'asar. Wannan abu sai ya girgiza duniyar fikihu, sai aka yi ta surutu tun da khalifa ne na musulmi. Labari sai ya tafi har ya kai wa manyan malamai na ƙungiyar Sayyidina Ali, su ne su Ibn Abbas. Amma da aka je ba da labarin, wani abu da zai baka sha'awa, sai aka ce yan uwanku da ke Makka, dan yan uwansu ne tunda sahabbai ne, rikicin bai yanke yan uwantaka ba, yan uwanku da ke Makka sallar Idi ta kama ranar Juma'a, da suka hau Idin ba su sake yin kuma sallar Juma'a ba, sai kuma la'asar suka yi. Menene jawabin Abdullahi dan Abbas? Sai ce sun dace da sunna. Amma fa ba ƙungiyar su ɗaya ba, faɗa ake da juna, faɗan da ana neman rayuwar juna a kashe ne, amma sai ce sun dace da sunna. Sannan hadisin Bukhari yana nan cikin Sahihul Bukhari, kitabu Fada'il Sahaba, babu fadl Muawiya radiyallahu anhu. Aka zo aka ce wa Abdullahi dan Abbas Muawiya yana sallar witiri raka'a ɗaya, sai ce ya dace da sunna. Sai ce domin malamin fiqh ne, yace kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ba sa ga maciji, neman juna ake a kashe juna. Tsakani da Allah, sunna kun samu wannan tarbiyyar? Ba ai ba. Sai zama kawai magana ce duk wanda ya faɗe ta, in dai ba cikin ku yake ba, kawai sai a ce jahilin banza, maƙaryaci. Ba haka bane jama'a, ba haka bane. Ilimi yana da daraja, ilimi yana da daraja, kuma duk inda kaga Allah ya aje shi, Allah yana da wata manufa akan aje shi a wannan wurin. To ka girmama ilimi, domin ilimin siffa ce daga cikin siffofin Allah.
To fa, mai sauraro, ka saurari shehin malami Sheikh Albani Zaria kenan, inda yake fayyace hujjojinsa dangane da cewar idan Idi ya haɗu ranar Juma'a, to.
To azahar ɗin ma ba za ka yi ba, sallar Juma'ar ma sai dai idan har ka so sai ka yi, amma ba za ka yi sallar azahar ba. To wannan fatawa ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi shi ya fara fito da ita dai kusan baya-bayan nan, har mutane suke ta yamutsa hazo, suke ta maganganu, wasu suna kiransa da jahilin banza, wasu kuma suna kiransa da dai maganganu dai wanda bai kamata a ce musulmi yana yi ba, domin shi malami in har ya yi magana yana da nasa hujjojin, inda muka kawo muku hujjojin nasa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma yanzu muka koma muka ƙara tsakuro muku wani maganganu na shehin malami Sheikh Albani Zaria dangane da wannan fahimta ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda Albani Zariyan da yanda kuka ji kuka saurara ya kawo nafsi da ya tabbatar da cewar ba za a yi sallar azahar ɗin ba idan har aka yi sallar idi a ranar Juma'a, inda yake kafa hujja da sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda shi ma ya tabbatar da hakan. To wannan kenan. Yayin da masu maganganu suke ta maganganunsu a ɓangare guda, mu sai dai mu ce batu na addinin Musulunci to tabbas a barwa malamai. Haka duk wani malami da zai magana ba zai yi ta ba bisa jahilci, sai dai zai yi ta bisa hujja. Sai dai a karan kanka ka ce kai baka gamsu da hujjarsa ba, to kuma baka tare da fahimtarsa, amma ba daidai ba ne mu ci gaba da zagin malamai ko kuma muna aibata su ko kuma muna faɗan wasu maganganu da ba daidai ba. To Allah Ubangiji ya sa mu dace da sunna, Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu na gari, gurɓatattu marasa daidai Allah ya mana watsi da kayanmu. Allah ya ci gaba da fahimtar da mu gaskiya gaskiya ce, sannan kuma ya ba mu ikon binta. Allah Ubangiji ka fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje ta. Mai sauraro, bayan sauraron bidiyo ko kuma mu ce audio na shehin malami Sheikh Albani Zaria tare da shehin malami Dr. Idris akan wannan fatawar tasu ta idan idi ya haɗu da sallar Juma'a, to Juma'ar ma dai za ka yi ta ne idan har ka so, to ka dace da sunna. Idan ba ka yi ba, to azahar ɗin ma ba za ka yi ba. Haka suka tabbatar da wannan fatawar bisa nafsi da suka kawo na sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da haka da haka dai muna maka fatan alkhairi mai sauraro. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya mana gamdakatar alfarman wannan wata da muke ciki na Ramadan. Bisalam, a huta lafiya. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka.